Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 27 ga watan Safar shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Wanda ya daidai 15 ga watan Oktoban shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin jihar Bauchi ta janye dakatarwa da ta yi wa sarkin Misau Ahmad Suleiman daga kan gadon sarauta. Sakataren gwamnatin jihar Sabi'u Baba shi ya miƙa wa sarkin takardar komawa bakin aiki a gidansa da ke garin Misau. Gwamnan jihar Bala Muhammad ne ya dakatar da sarkin sakamakon wani rikicin manoma akan mallakar wata gona, lamarin da ya jawo asarar rayukan mutane 11. Kazalika gwamnan ya karɓi rahoton kwamitin da ya kafa don bincikar musabbabin rikicin. Haka kuma kwamitin ya buƙaci sarkin ya bayar da haƙuri akan faruwar lamarin. Mai bawa gwamnan jihar shawara akan kafafen yada labarai Muktar Gidado ya ce sarkin ya rubuta wa gwamnatin jihar takardar bayar da haƙuri kwanaki 6 da suka gabata. Gamayyar ƙungiyoyin matasan Arewa sun gudanar da zanga-zanga mai taken End North Insecurity a jihohin Arewa 19. Ƙungiyoyin matasan Arewan sun ƙudiri aniyar gudanar da zanga-zanga a duk jihohin arewacin ƙasar nan har sai gwamnati ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin. Matasan sun yi kira da gwamnati da ta gaggauta magance matsalar tsaro da ta addabi jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto da kuma jihar Borno. Matakin yin zanga-zangar yana zuwa ne bayan matasan kudancin ƙasar nan sun yi zanga-zangar don rushe rundunar 'yan sandan SARS kuma buƙatar su ta biya. Bayan rushe ta da kuma kafa sabuwar runduna mai suna SWAT. Lamarin da ya sa matasan Arewa ɗaukar gabarar gudanar da zanga-zangar neman kawo ƙarshen zub da jini a yankin. Sai dai kuma labarin da ya iske mu daga jihar Kano, 'yan daba ɗauke da makamai sun tarwatsa masu zanga-zangar, yayin da kuma taron siyasa ya hana wa matasan Katsina gudanar da zanga-zangar sai wani lokacin a nan gaba, a cewar shugaban gamayyar ƙungiyoyin jihar Kabiru Muktar. Daga jihar Kaduna an gudanar da zanga-zangar kamar yadda aka tsara. Sai dai kuma jami'an tsaro sun haramta gudanar da zanga-zangar a jihar Yobe, yayin da jihar Adamawa za su gudanar da zanga-zangar a gobe Juma'a. A nan kuma ƙungiyoyin fararen hula haɗi da jam'iyyar PDP sun yi kira ga shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ya janye sunan Loretta Onochie daga jerin sunayen kwamishinoni a hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa babu adalci a naɗa Loretta a matsayin kwamishinar zaɓe, duba da tana ɗaya daga cikin mashawartan shugaban ƙasa. Shugaba Buhari ya miƙa wa majalisa sunanta don tantancewa, lamarin da ya sa marasa rinjaye a majalisar yin watsi da buƙatar tare da kiran shugaban da ya janye sunan nata. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe, a koda yaushe, a koda yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Assalamu alaikum, sunana Hauwa'u. Muna da marar lafiya, sunan shi Sani, mahaifinsa ya rasu. Da al'umma Annabi muna neman taimako. Yaro na ne bai da lafiya, wala an sassare shi, har an fida mishi gefen kan nashi wannan bukan kansa. Yanzu muna neman taimako. Yanzu wannan watan, ƙarshen wannan watan da muke ciki, za a koma a maida mishi kokan kansa. Muna neman 720,000. Yanzu mun samu wanda ya kama 20,000. Na Allah muna neman taimako wurin al'umma Annabi. Yaron maraya ne, shi yake taimakon mu. To kuma ga halin da yake ciki, a taimaka mana. Mu kuma a gidan haya muke. Yanzu a gidan hayan da muke ma, mu yanzu da kanmu ma ana bin 30,000 yanzu ma ake bin mu kuɗin haya. Wanda ya taimaka mana 20,000, an gode. Allah ya sa albarka. Kuɗin sun zo gare ni, na gode, Allah ya sa albarka.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin Najeriya da malaman jami'a za su gana don shawo kan yajin aikin da malaman jami'a suka ɗauki dogon lokaci suna yi. A ganawar da suka yi ta baya-bayan nan, an rawaito cewa akwai yiwuwar gwamnatin ta amince da bukatun malaman, yayin da suka gabatarwa da gwamnatin wani tsari da zai maye gurbin IPPIS da suka ƙi aminta da shi tun da fari. Ana sa rai ganawar tasu za ta kawo ƙarshen yajin aikin watanni 6 da malaman suka gudanar tare da komawa don ci gaba da aiki. Ko da a makon da muka yi bankwana da shi, sai da ƙaramin ministan ilimi ya yi kira kan cewa malaman su janye yajin aikin tare da bayyana su a matsayin waɗanda suke lashe kasafin kuɗin ma'aikatar ilimi duk shekara. Yayin da ake samun raguwar masu kamuwa da cutar coronavirus a Najeriya, a jiya cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa NCDC ta sanar da samun sabbin masu ɗauke da cutar 179 a sassan Najeriya. Kazalika cibiyar ta ce mutane 60,834 suka kamu da cutar tun daga watan Maris bayan samun ɓullata a jikin baturen ƙasar Italy. Mutane 52,143 suka warke bayan an yi musu gwajin cutar kuma an tabbatar ba sa ɗauke da ita a yanzu. Sannan cibiyar ta sanar da cewa mutane 1,116 cutar ta hallaka tun daga farkon ɓullarta a watan Maris zuwa yanzu. Daga fagen wasanni kuma, tauraron ɗan wasan ƙwallon ƙafar ƙasar Brazil Neymar ya kafa tarihin cin ƙwallaye a ƙasar bayan ya tarar da tsohon shahararren ɗan wasan gaban ƙasar Ronaldo de Lima. Neymar ya buga wa ƙasar wasanni 103 yayin da ya ci ƙwallaye 62. Shi kuma Ronaldo ya ci wa ƙasar ƙwallaye 62 a wasanni 93 da ya buga tare da lashe kofin duniya har sau biyu. Pele ne a kan gaba wajen ciwa Brazil ƙwallaye, inda ya ci ƙwallaye 77 tare da lashe kofuna da dama. Neymar yana fatan lashe kofin duniya da za a yi a ƙasar Qatar shekara ta 2020. Ko da a kakar wasan da ta gabata, sai da ɗan wasan ya so lashe kofin zakarun nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Paris Saint-Germain don darajarsa ta ɗaga kamar sauran manyan 'yan wasan ƙasar ta Brazil. Ƙarshen labaran kenan. Abubakar Murtala Ibrahim ne ya tace labaran. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa sai an jima.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya, wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida, zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.